Ba musulmi ba, ko ya biya diya, ko ya biya diya, ko ya biya diya, zai yi azumi? Allah ya saka da alheri. Ai dama idan mutum ya kashe mutum a kuskure, ai dama ko kafiri ne sai ya yi azumi. Diya ce dai, idan kafirin amana ne zai ba da diya, in ba kafirin amana ne babu diya. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'a fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Sai dai sun yi afuwa, wannan mu'mini kenan. Shi fa in kana min qaumin aduwwin lakum, idan ko ya kasance daga mutane makiyan ku ne, shine kafirin da kuke yaƙan juna ba na amana ba. To sai shi makana aduwwin lakum, sai ce to fa tahriru raqabatin mu'mina, mana za ka yi baiwa, amma diya ba. Sai ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan ko kafirin ya kasance tsakanin wanda yake tsakanin ku akwai aminci, akwai yarjejeniyar zaman lafiya, mithaqu, to fa fidyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqaba. To shi ma za ka ba da diya zuwa iyalinsa, kuma za ka yanta baiwa. Ka ake nan mutum ya kashe mumini a bisa kuskure, diya da yanta baiwa. Mutum ya kashe kafiri ba na amana ba, to azumi a yanta baiwa, amma babu diya. Kafiri na amana da diya da kuma yanta baiwa. Yace faman lam yajid, to in ba a samu baiwa ba, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. An gane ko? Sai dai tambaya, kafiran Najeriya na amana da kuma yaki? Assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam.